Jiya na yi bidiyo na magana cewa masu kuɗi ya kamata su rika shiga cikin 'yan uwansu masu kuɗi suna neman aure. Mutane da yawa sun kira ni, "Abdul, me yasa za ka yi wannan maganar?" Wato wani zamani muka tsinci kanmu, 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi da talakawa sun ɗora wa kansu girman kan cewa lallai sai mai kuɗi za su aura. Sai zama na cewa in dai ba ka da kuɗi, yarinya ba za ta kula ka ba, har takan zagi ɗan uwanta mai ƙaramin ƙarfi akan abin da ita ba za ta iya siya ba, babanta ma ba zai iya siya mata ba. Sannan su da kansu masu kuɗin sukan yi complain, suka shiga wata yar jarabawa sai su ga yarinyar da suka ɗauko daga wani background suka canza mata rayuwa ta zo ta yi disappointing ɗinsu. To a iya fahimta ta da ɗan binciken da ne akan soyayya ta wannan zamanin, ko mutukar ba a samu daidaituwa na background ba, to yana wahala a samu soyayyar gaskiya. Yanzu misali, yar mai kuɗi za ta taso ta ce ita ba za ta auri talaka ba. Tana da hujja, saboda background ɗinsu ba ɗaya ba. Tun tana shekara 5 take wasa da kaza da yogurt, takan duba gwangwanin madara ma ta watsar da shi a falo, mamanta ta kalle ta ta ce sorry. A ɗauke ta a kai ta makaranta ta yi karatu a Dubai, babanta ta dawo ta girma mata alkawarin za ta auri wani ɗan gidan tsohon kwamishinan kuɗi. Kaga in kai ka je ka tsara ta a matsayinka na talaka, za ta kalle ka ta ce no, ba zai yi ba. To a nan sai ka gaya min dalilin da yasa yar talaka za ka je ka mata magana ta wulakanta ka. Wallahi wata yarinya in ka mata magana ma sai ta zage ka. Kare mara zuciya, an ce ba a san ka kasa ganewa. Ni ana turan screenshot da irin cin mutuncin da 'yan mata suke wa mutane. Shi yasa zai baka mamaki idan ka shiga unguwanni haka, sai kai mota biyu da 'yan mata masu neman mijin aure. About the same time a wannan unguwar zaka iya mota ɗaya da samari. In ka tambaye su me yasa ku ga 'yan mata unguwar ku ba ku aura ba, za su gaya ma duk sun wulakanta su. Yar mai kuɗi ta ki talaka, tana da hujja. Ka gaya mun hujjar da zai sa yar talaka ta ki talaka dan uwanta. Kuma the worst part shine, yawanci in mai kuɗi ya zo neman aure, zai wahala ya samu wacce take son tsakani da Allah. Shi yasa har yanzu ina kan bakana: talaka ka je ka nemi daidai da kai, in ta yadda ku yi aure, ku yi aure. Mai kuɗi har yanzu ka wanke mota ka shiga cikin 'ya'yan manya ka nemo matar aure in soyayyar gaskiya kake nema. Idan ka dawo trenches, wallahi zai wahala ka samu soyayyar gaskiya. Masu tambaya na kuma a comment section, to ya kake so a yi da 'ya'yan masu karamin ƙarfi da sauransu? Su mazan masu karamin ƙarfi ya kuke so a yi da su? Ko shi namijin ya zama talaka ne wa rayuwa laifi? One love tare. Don da yake son magana da ni ya duba namba na akan profile dina. Ku mana sharing, ku mana duetting na wannan bidiyon. Na.